Yauwa 'yan uwana mata, ga garin ɗan Agadas, wannan garin 'yar Agadas ɗin gari ne mai kyau. Garin 'yar Agadas, ga takadarin gari, takadarin gari shi ma haɗi ne, ga garin mai ayu, ga tsimin mai ayu, ga kuma takadarin matsi, ga kuma kofi na mata da zuma, ga sunan dai abubuwa kala-kala, ga kuma zuma da gari mai kunama. Lambar da za a tuntuɓe mu dai 070 63 34 36 01. Ga na ci da kaza can ne, ga kaloli abubuwa ina nuna muku. Sannan akwai wata haɗaɗɗen sirrin mallaka, sirrin da duk mace da ta gwada shi sai ta neme mu kuma ta zo da sa albarka. Wannan sirri dai gashi nan, gashi nan ina buɗe maku, buɗe mana sirrin nan ranka ya daɗe, su gan shi a masa bayanin shi. Wannan sirri oga kai ya kamata ka yi bayanin sa.
Wannan magani wanda kuke gani a gaban ku shine ake kira da rantse baki da kishiya. Wannan magani yana ɗauke da sirri wanda ya zamanto mijin mace ko da yana neman mata ne daga waje, ko da ya kama gida ne yake zuwa ana lalaci da su, to insha Allah idan mace ta yi amfani da wannan magani, to ba wai ta ƙara ganin ya sadu da wata mace da sunan harkar banza ba. To ko da cikin gidanta yake lalaci, to ina make tabbacin cewa idan ke amfani da shi har ya sadu da ke, to ba wai ki ƙara gani da wata ba, ki ji labarin ɗabi'un da yake ya canza gefe yake, to za ki iya dawowa ki tuntuɓe mu baki kuɗin ki.
Rantse baki da kishiya ba.
Shi wannan magani tabbas ba a ba mai kishiya shi, dan idan mace ta sha shi namiji ya sadu da ita, in zai sa wando ne ya ji daɗi, to zai sadu da wata mace ya ji daɗi tsawon wata 3. Sannan kuma kuna iya tuntuɓar mu akan waɗannan lambobi da kuka gani kamar haka: 0703
070 6334 3601 ko kuma 070 6289 6889. Ku dai sani kuna tare da kamfanin Babangida Princess Naira, likitan mata. Babu wasu kalolin mata da za a tuntuɓa mu waɗanda ba a same su ba. Akwai haɗi jigajigai na musamman waɗanda duk macen da ta ƙulla hurɗa da mu, Allah da za ta ji daɗi. Muna aika da magungunan mu duk Najeriya har da wasu ƙasashe, Saudiya, Ghana, har inda ana kai kayan mu. Duk inda mace take, Sudan da ina da sauransu, ana iya tuntuɓa mu domin.